Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Tashin Hankali. Da sauri ta koma kan gadon ta kwanta, ta juya musu baya, hawaye na ta aikin ambaliya a fuskarta. Su ko Fa'i da Habiba jin abin suke yi kamar tatsuniya ko a mafarki, saboda haka suka saki baki da hanci. Suna bin Hamida da kallo kamar za su gano gaskiyar lamarin a fuskarta. Ita ko Hamida ko a jikinta bata ma lura da yanayin da suke ciki ba, ta miƙe ta fita tana rera waƙa tare da tafa hannayenta. Shiru ɗakin ya ɗauka tamkar babu kowa a ciki. Kai, bari in je in ji gaskiyar magana, cewar Fa'i tana miƙewa. Ku fito ku yi wanka, suka tsinkayo muryar gwaggwansu da ke tsaye daga bakin ƙofa. Dija, tashi maza ku je ku yi wanka. Ta sake faɗa tana kallon bayan Dija, ina jin ta yi bacci fa, cewar Fa'i. Taso ta Habiba maza tun kafin ruwan ya huce. Tashinta ta shiga yi, ita ko ta yi likimo tamkar mai baccin gaske. Idan kika bari na shigo ɗakin nan ba za ki ji daɗi ba, Dija. Ta sake faɗa a kufule. A hankali ta tashi ta zauna tare da lalubo gele ta yafa a kanta ta jawo shi sosai ya rufe mata fuska. Sumi-sumi suka fita dukkansu. Ita Fa'i ta yi hanyar ban ɗakin Adda, ita kuwa Dija nasu na yaran gidan ta shiga. Sai kuma Habiba da aka tura ta na dadayi. Ruwan lalle ne wanda aka wadata shi da turare mai daɗin ƙamshi. Gaba ɗaya ya buɗaɗe gidan da ƙamshi. Wankan suka yi amma dukansu tunani ne fal cikin ransu. Ba ma kamar Habiba da ta rasa gane takamaiman abin da take tunani. Fa'i ce ta fara fitowa ta shiga ɗakin Adda, sai da ta je kusa dab da Addan ta ce, Adda, Hamida ta ce har da Habiba aka ɗaura aure. To wa ta aura? Ni ma ban sani ba. Fa'i, yanzu ni ma na samu labari, ko ma menene za mu ji daga baya. Tafi ɗakin ku ki shirya, an kai muku kayan da za ku saka. Jinjina kai ta yi ta tashi ta fita. Sabbin kaya aka ajiye musu dukkan su su ukun. Abin mamaki ma yake ba su. Yar su kanwar Hamma Atiku ita suka samu a cikin ɗakin. Bata yi nauyin baki ba, ita ma ta jefa mata tambayar da ta yi wa Adda. Daga Dija har Habiban ƙirjin su bugawa yake suna jiran amsa. Amsar dai ɗaya ce, ita ma bata san da wanda aka ɗaura auren ba. Cike suke cikin ɗakin da ƙawayensu da wasu daga cikin dangi, ‘'yan mata sai hayaniya ke tashi ana ta shewa. Habiba da Dija dai daurewa kawai suke yi suna biye musu, amma sam hankulansu ba sa jikinsu. Abincin rana aka kawo musu, gefe guda kuma furut ne, ayaba, yankakken abarba da kuma fiya cikin babban tire. Da ke su a can waɗannan furut ɗin kamar abin banza ne a wajensu. Ba su wani damu da shi ba, sai baƙin da suka zazzo daga wasu garuruwa ne suke ta marmarinsu. Bayan sallar la'asar hidindimu suka ƙaru saboda shirye-shiryen kai amarya da suke yi. Fa'iza kaɗai za a kai a ranar. Masu kiɗan gargajiya na Fulani ma sun iso suka fara aikinsu a ƙofar gidan. ‘Yan mata da samari sai tashewa suke yi, ‘yan kallo kuwa suna ta bawa ido abinci. Ganin raguwar jama'a cikin gidan yasa ta leƙa ta kira yaro ta aika shi ya kira mata Yusufa. Ba da jimawa ba Yusufa ya iso, tambayar shi ta yi ko da mutane a ɗakin shi, ya ce babu kowa. Kulle ɗakin ma yayi ya fita. Cikin aljihunsa ya zura hannu ya ɗauka ya miƙa mata muƙulli. Har ya fara tafiya sai kuma ta ce mishi ya jira ta su tafi tare. Ciki ta koma ta ɗauko babbar mayafi. Ta samu Habiba na ta rusa kuka kan yadda kam ta tabbatar da ita ma auren ake yi mata. Ba ke ce da kuka ba Habiba, ni ce da kuka, ta faɗi hakan cikin zuciyarta. Tana bin Habiban da kallo. Ita ko Fa'iza sai aikin lallashi take, tana jin kamar ta taya ta kukan. Asilale suka fita ba tare da an lura da fitarsu ba. Har cikin ɗakin ya raka ta kafin ya fito ya jawo mata ƙofa. Zama ta yi a bakin gadon shi tana kallon zoben da ke makale a yatsar hannunta. Uncle Smart, ta faɗa a hankali kamar mai raɗa. Tsabar yadda take jin wani irin zafi a zuciyarta, kukan da take so ta zo ta yi a cikin ɗakin ma ya gagare ta. Tunanin haɗuwarsu tun farko ta fara yi har zuwa lokacin da suka rabu. Ta koma tunanin ganin shi da ta yi a matsayin ɗan uwanta. Gashi yanzu kuma ya zama mijin ƙanwarta. Wani irin sanyi ta ji ya fara shigarta kafin ta ankara ta ji sanyi sosai na shiga jikinta. Hakan yasa ta jawo bargon Yusufa ta kwanta tare da lulluɓe duka jikinta. Tana nan kwance ta ji an turo ƙofar a hankali, a zatanta Yusufa ne ya shigo, shi yasa bata ɗago ba.
Idanunta a rufe ta ce, "Yusufa, wai da gaske ne har da manga aka ɗaura auren?" Jin shiru bai amsa mata ba yasa ta ɗagowa ta kalle shi. Karab suka haɗa ido da shi yana tsaye ya zuba hannayen shi cikin aljihun light brown half jumper da ke jikin shi. Zuciyarta ne ya bata dam. Ta fara tunanin me ya shigo da shi ɗakin. Amsa ta bawa kanta cewar bai san tana ciki ba ne. Mayar da kanta ta yi cikin bargo ta lulluɓe kan. A hankali ya tako ya ƙarasa gaban gadon tare da durƙusawa kan rocks ɗin da ke tsakiyar ɗakin. Yaye bargon yayi yana ƙare mata kallo sosai ya ga ramar da ta yi. Zuciyarta ce ta tsananta bugu lokacin da ta ji shi kusa da ita. Hakan ya sa ta rintse idanunta da ƙarfi. "Baki da kirki, momi." Ta ji muryar shi cikin kunnuwanta wanda ya ratsa dukkan jijiyoyin jikinta. A hankali ta buɗe idonta tana kallon shi, ta kasa yi mishi magana. Bayan rabuwar mu watan mu 6 na dawo cikin nasara saboda na gane iyayena da ƴan uwana cikin sauƙi. Sweetheart ɗina da mom ɗin shi duk suna cikin dangina, su ma na gano su ba tare da shan wahala ba kamar yadda na zata. Amma abin mamaki, kina gani na sai kika saki jiki kika kwanta kika rufe ido da gangan dan kada ki kalle ni saboda aurenki ya kusa ko? Haushi maganar shi ta bata, wai ta rufe ido da gangan. Wato ma yana nufin bai san sumewa ta yi ba, kuma dan bai san halin da zuciyarta take ciki ba ne. Shi yasa yake faɗar haka. Kuma dan tsabar ki tabbatar mini baki damu ba, shine ko ki neme ni ki sake gani na. Duk da ƙoƙarin da na yi dan na samu ganin ki, amma kika yi ta min rowar fuskar ki. Ga babbar kyauta da na samu, na samu mata, ni ma yanzu na zama magidanci, amma ko taya na murna baki ba. Wani kululin bakin ciki ne ya tokare ta, bata san sanda ta dago ta banka mishi harara ba. Wato har shi da bakin shi yake ce mata ya samu wata mata kuma yana nufin ta taya shi murna. Dariyar da yayi ne yasa ta fashewa da kukan da ita kanta bata san yaya aka yi ya zo mata ba. Take ya haɗiye dariyar ya kuma cewa, "To me abun kuka kuma daga faɗan gaskiya? Dan Allah ka tafi ka ƙyale ni, bana son damuwa, ka je can ka samu amaryar taka tunda ka san ni din ma yanzu matar aure ce." Ta faɗa cikin matsanancin kuka da zafin kishi. "Wait, what are you talking about? Wace amarya kuma zan samu bayan gaki kusa da ni? Wani auren kuma kike magana bayan nawa da ke kanki? Ko yau din ma ba kya son gani na ne? Dan Allah momi, laifin me na yi miki kike min irin wannan horon?" Ya ƙarashe maganar yana cewa kamar ƙaramin yaro. Galala ta saki baki tana kallon shi kamar ta ga sabon halitta. "Uncle Smart wa aka aura Hamma Shehu? Ba na ji da shi aka ɗaura aure na ba?" Ta faɗa tana miƙewa zaune. Tashi yayi daga inda yake durƙushe ya dawo kusa da ita yana kallon ta ido cikin ido. Sai da ta ji kunya ta kawar da nata idan. "Ni dai kamar kafin mu rabu na ce miki zan dawo ne a matsayin daɗin Mahmud ba Uncle Smart ba." Saboda tana so ta ji kan zancen sai ta yi saurin cewa, "To daɗin Mahmud." Murmusawa yayi kafin ya ce, "Habiba aka aura wa Shehu, ni kuma aka bani matata." Ya ƙara shi yana ɗaga mata gira. Wani sanyin daɗi ne ta ji yana ratsa ta, tuni zazzaɓin da ta fara ji ta ji ya tafi. Lokaci guda ta ji kunyar shi ya rufe ta, ta sunkuyar da kanta tana murmushin farin ciki. Dan kan ba za ta iya ɓoye wannan farin cikin da ta tsinci kanta a ciki ba. Yatsar hannunta mai zoben ya kamo ya haɗa da nashi mai zoben azurfar da ta bashi yana kallo. A hankali ya sauke wa yatsan nan nata fek wanda ya yi shokin ɗinta, sannan ya maida hankalin shi ga zanen lallen da aka zana mata ja da baki. "Waye miki wannan abin?" Ya tambaya yana bin zanen da yatsan shi. Surayya, ta amsa ba tare da ta kalle shi ba. "Yayi kyau sosai, ina son shi." Ya ƙare maganar shi yana binta da kallo. "Me ya faru ne na ga kin rame sosai? Kai ma ai ka rame ɗin." Ta faɗa yayin da ta ɗago kanta tana kallon shi. "Tsakani da Allah rashin ku kusa da ni ne ya ramar da ni, kefa?" Kawar da maganar ta yi ta hanyar jefa mishi ta tambayar, "Ya aka yi kuka haɗu da su baba?" Muskutawa ya sauke kausar ajiyar zuciya. To bari mu koma baya. Lokacin da Smart ya kai kanshi ga hukuma sosai abin ya ba su mamaki jin cewa shi ɗin gurmin ɗan fashi da makami ne ya kuma kawo kanshi don a hukunta shi. La'akari da cewar da yayi nadamar ayyukan da ya aikata a baya ne ya sa shi miƙa kanshi, kuma yana da niyyar gina tsaftatacciyar rayuwa bayan ya karɓi hukuncin da ya dace da shi. Hakan yasa suka mai da hankalinsu gare shi, suka kuma yarda ba wata muguwar nufi ya tunkare su haka ba. Da taimakon shi aka kama manyan su, kasancewar ya gama sanin dukkan sirrinsu. Ta hanyar manyan aka yi ta bi har aka gane sauran 'yan ta'addan waɗanda suke wasu garuruwa, duk da dai da farko an sha wuya kafin suka amsa laifinsu, sai da suka ci azaba. Ganin za a halaka su ne yasa su faɗi inda sauran suke.
An yi nasarar tafke kashi 80 daga cikinsu, sai ɗaiɗaikunsu ne suka tsira. Yawancinsu da suka yi arba da Smart ba ƙaramar kaɗuwa suka yi ba, don sun shafe labarin shi a tarihin rayuwarsu, sun yi tsammanin ya daɗe a lahira. Duk da kaɗuwar da suka yi bai hana Scorpion da Nas nuna jin daɗin ganin shi a raye ba, duk da suna cikin hali na tashin hankali. Cafke su da aka yi don ƙona gidan Smart da aka yi ba ƙaramin kaɗa su yayi ba, tunda lokacin ba su gama jimamin mutuwar abokinsu Billy ba. Su suke faɗa mishi cewar Mark ɗaya daga cikin su shi ya zo gidan shi ya koma ya faɗa ogansa abin da ya ji yana faɗa wa Khadija. Sanadiyar hakan suka yanke shawarar ƙona shi daga shi har Khadija saboda gudun tonuwar asirinsu. Sai da aka ƙona gidan kafin aka sanar da su Scorpion halin da ake ciki, saboda tunanin kada su sani da wuri su ɓata musu plans ta hanyar sanar da shi. Mark shi ya jagoranci ƙona gidan Smart. Saboda haka Scorpion ya fake shi ya harbe shi lokacin da suka fita wani operation ba tare da an fahimci shi ya aikata hakan ba. Sai Nas kawai da ya san komai. Su ma Scorpion ba a sha wani wahala da su ba suka amsa laifinsu, saboda haka aka shigar da su kotu domin yanke musu hukuncin daidai da abin da suka aikata. Nuna su da aka yi a network news ne yasa ƴan uwan Adda suka ga kamar Hamma Shehu ne a cikin su, saboda haka ba ɓata lokaci ba aka wakilta wanda zai je ya sanar da iyayensu. Babu wanda ya yi tunanin kiran layin Shehu daga cikinsu, shi kuma dama ko ya kira ba shiga zai yi ba, in dai ba dace ya yi suna wajen sabis ba. Shi yasa ba su yi communicating ba har suka tafi can Abuja. Ranar da aka shiga kotu domin yanke hukunci, Allah ya sa sun riga sun je domin sun tabbatar da abin da aka sanar da su. Biyu daga ciki kawunan su Hamma Shehun ne. Suna garin Smart suka fahimci cewar ba Shehu ba ne duk da kamar da suke da shi, saboda shi Smart ya ɗan fi Shehu haske da faɗi. Sannan yana da wani baƙin ɗigo ta gefen idon shi. Amma take suka fahimci cewar ɗansu ne da ya ɓata shekaru 27 da suka shuɗe a lokacin yana ɗan shekara 5. Babu ɓata lokaci suka sanar da alƙali abin da yake tafe da su cewa ɗaya daga cikin ɓarayin ɗansu ne da ya ɓata tun yana da shekaru 5 bayan an kammala yanke musu hukunci. Kwanaki 2 aka ƙara sannan aka sake wani zaman inda aka nemi Smart da kanshi da ya faɗi yadda ya fara wannan harka. Take ya sanar da su cewa shi ma ya tashi ya gan shi ne cikin harkar. Ya ba su labarin yadda suka tasu a gurin ogansu. Ko da aka nemi ogansu ƙaryatawa ya yi da cewa da girman shi ya kawo kanshi saboda kada a sake kama shi da laifin satar yaran mutane. Da ɗaiɗaya da ɗaiɗaya aka nemi sauran ɓarayin inda yawanci kamar yadda Smart ya faɗa haka suka faɗa, sai wasu daga cikinsu ne suka ce da girman su suka shiga harkar. Hakan yasa aka ƙara musu sati 2 kafin nan an yi ƙwaƙƙwaran bincike. Dawowar su Hamma Shehu kawai suka sanarwa. Bayan sati 2 ne Hamma Shehu suka koma tare da baban Dija da kuma kawunsu guda ɗaya. Ganin Hamma Shehu ya tabbatar musu da cewa da gaske Smart ɗansu ne, saboda haka aka tilasta ogansu ya bayyana yadda aka yi ya same su. Sai da ya sha baƙar wuya kafin ya yi admitin cewa sato shi ya yi a wani ƙauyen Sardauna Local Gamma. Sauran ma haka ya yi ta lissafo garuruwan da ya ɗauko su. A nan Nas da Scorpion suka san cewa su 'yan Maiduguri ne, amma daga ƙauyuka mabambanta. Tsabar farin ciki Smart har kuka yayi da ya ga dangin shi sun zo neman shi da kansu. Bai wuce ba, kullum cikin godewa Allah yake yi da baiwar da ya yi mishi na samun shiriya da na gane iyayen shi. Tun daga nan aka shiga sanarwa kan duk wanda ya san ɗan shi ya ɓata a cikin waɗannan shekaru ya zo ya duba ko zai gane shi. Hakan kuwa aka yi, mutane daga garuruwa daban-daban suka yi ta zuwa, wasu sun gane 'ya'yansu, wasu kuma ba su samu nasu ba. Cikin masu zuwa har da iyayen Scorpion da Nas, farin ciki suka yi ta yi na gane danginsu. Sai dai kam sun yi kukan rashin Bili ba kaɗan ba, da shi ma ya ga wannan abin farin ciki. Da yake akwai hukunci a kansu, ba su tafi tare da iyayensu ba, nan suka bar su sai da wa'adin da aka ɗiban musu ya cika. Bayan haka kuma duk wanda ba su manta satar da suka yi mishi ba sun bayar da credit ɗinsu don a cire kuɗaɗe a mayarwa waɗanda rabansu ya rantse. Fashin da suka yi akan hanyoyi kuma sun roƙi jama'a waɗanda abin ya shafa da su yafe musu. Mutanen da suka sato suka ajiye a gidajensu suna musu bauta duk an bi an sallame su, kowa ya kama gaban shi. Manyan oganninsu su aka yanke wa hukuncin ɗaurin rai da rai saboda munanan ɓarnar da suka yi ta aikatawa. Barinsu a doron ƙasa haɗari ne, makamansu an bi an kwashe. Sai da suka kwashi watanni 6 cikin gidan yari da horo mai tsanani, duk da na Smart da ɗan sauƙi tun da shi ya kawo kanshi. Cikin ikon Allah wa'adinsu ya cika, aka sallami waɗanda aka ga nadama a tare da su, su kuma kangararrun aka ci gaba da tsare su. Waɗanda suka gudu ba a kama su ba kuma ana kan neman su.
Amma Shehu da kawunsu su suka je suka ɗauko shi, sai da suka kwana 3 a Jalingo ya huta sosai, ya ga gata da kulawa wajen dangin mahaifiyar shi kafin su kamo hanyar Dorofi. Ranar ta zama babbar rana kuma ranar farin ciki a gare shi, saboda yau zai sanya mahaifiyar shi da sauran 'yan uwan shi a idon shi. Shi ma yau zai zama kamar kowane ɗa mai 'yanci. Bayan haka ƙarin farin cikin shine kasancewar garin su ɗaya da Khadijan shi, ba zai sha wahalar nemo ta ba. Gashi ya ga iyayen shi, ya san idan ita rabon shi ce zai same ta, tunda shi ma yanzu da gatan shi. Babu batun fargabar za a binciki iyayen shi. Su kuma nan Dorofi babu wanda ya san da zancen an gano Mahmud, saniyar da aka yanka ana ta sadaka da shi. Duk sun yi tsammanin ko a cikin hidimar biki ne, sannan an sanar da su dai suna da babban bako da zai zo daga Jalingo, shi yasa suka yi shiri sosai na tarbar shi. Wannan bazatan ne ya jawo sumewar Adda da ta gan shi. Duk da ta jima rabanta da shi ya girma, amma hakan bai hana ta gane shi ne Mahmud ɗinta ba da ta gan shi. A jiya zuciya suka sauke gaba ɗayansu kafin ya ci gaba da cewa, Khadija, duk lokacin da na ɗauka a gidan yari kullum kuna raina, ban taɓa mantawa da tunaninku ba. Burina kullum na ganni a tare da ku. Sai gashi cikin ikon Allah, Allah ya bayyana min ku cikin sauƙi ba tare da na sha wahala ba. Khadija, ina alfahari da ku, ku ne sular kyamatar sana'ata, ku ne sular gano iyayena. Ban yi tsammani zan yi rayuwar farin ciki ba in har babu ku a tare da ni. Ba zan iya gajiya da yi wa ƙanina ɗan uwana rabin jikina Usman addu'a ba, dan ya yi min sadaukarwa mai mahimmanci a rayuwata. Na gode wa Allah da ba ciki ɗaya muka fito da ke ba, da ban san yadda rayuwata za ta kasance ba. Na gode wa Allah da ya bani ɗan uwa mai ƙaunata da kuma fahimtar damuwata. Wallahi Khadija, ranar da ya ce min saura kwanaki kaɗan a ɗaura muku aure, jin kaina nake kamar bani da cikakken hankali. Koma na yi tamkar wani mara lafiya. Duk abin da nake yi cikin ƙarfin hali kawai nake yi. Allah kaɗai ya san halin da zuciyata ke ciki. Addu'a nake yi ba dare ba rana, Allah ya zaɓa min abin da ya fi alkhairi. Kwatsam an zo ɗaurin aure, duk da dai dama an ce min har da ni cikin angwayen, ban nemi sanin wace ce amaryar ba, saboda na san ni da kaina na ba su zaɓi. Allah maji roƙon bawa, sai na ji da Khadija ta aka ɗaura aure. Wallahi momi, tsabar farin ciki sai da na zubar da ƙwalla. Babu abin da zan ce wa Shehu, babu abin da zan saka mishi da shi sai addu'ar Allah ya biya shi da aljanna mafificiya. Amin, ta ce tana share hawayen farin cikin da suka sunano mata. A yanzu jinta take yi saka yau ba ta da wata sauran damuwa, hankalinta ya kwanta, a hankalin farin ciki yake maye mata gurbin bakin cikin da take tare da shi. Ɗago haɓarta yayi yana kallon cikin idanta. Allah ya sa wannan hawayen na farin ciki ne. Gyaɗa mishi kai kawai dai da idanunta a rufe, dan ba za ta iya jurar kallon ƙurillar da yake mata ba. Share mata hawayen yayi tas kafin ya kuma cewa, dan Allah momi, buɗe idanunki ki kalle ni kuma ki bar kukan hakan nan. A hankali take buɗewa kamar tana gudun kada ta ga wani abin tsoro. Langwaɓe kan shi yayi kamar ƙaramin yaro ya ce, momi, ba ni labarin bayan rabuwar mu. Kanta ta kawar gefe kafin ta ce a sanyaye, sai mun sake haɗuwa, kaga yanzu magariba ta yi. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ya sauƙi ya ce, Allah ya nuna mana. Daga nan kuma aka shiga gardamar yadda za a fita daga ɗakin, dan shi ya ce tare za su fita, ita kuma ta ce ba za ta iya wannan abun kunyar ba, sai dai ta fara fita ko shi ya fara fita. To ni dai na ce ko ma wane ne zai fara fita, wannan kuma ku ta dama, dan ni kam sallah zan je in yi kar lokaci ya ƙure. Bayan sallan magariba dukkansu sun hallara a ɗakin baban su Hamma Shehu, amaran da angwayen sai iyayensu. Nan iyayen suka yi musu nasiha mai shiga jiki, sannan suka yi musu bayanin yadda aka yi al'amarin ya juya. A taƙaice Allah bai yi Dija matar Shehu bace, ita kuwa Habiba haƙuri aka bata na yanke hukuncin da suka yi ba tare da saninta ba, duk da cewa da amincewar mahaifinta aka yi komai. Sai a sannan suka san cewa Mahmud ɗan Mahmud ne. Sosai suka yi mamaki da ƙara girmama al'amarin Ubangiji. Addukan har kuka ta yi tana tuna dagewar da ta yi tana yi wa wanda ya lalata musu Dija mummunan addu'a, ashe ɗan cikinta take yi wa. Nan ma da mijinta yana taka mata birki da cewa ta yarda da ƙaddara kuma ta daina yi wa ɗan wani mummunan addu'a. Kada ta manta ita ma tana da nata ƴaƴan, bata san ƙaddarar da zai iya faɗa musu ba. A ranta take cewa baban zaba Mahmud ya shiga ranta sosai, ashe jininta ne. Duk da cewa sunan shi da kamannin shi ma sun taka muhimmiyar rawa wajen ƙara mata son yaron. Ya manga kam da sun haɗa ido da Khadijan shi sai ya sakar mata murmushi. Ita ko kunya kamar ta nutse, gani take kamar kowa yana kallon su. Sai da aka yi kiran Isha sannan duk suka watse.
Mamaki bai bar zuciyoyinsu na yadda aka yi tunanin Khadija bata taɓa kawo musu zancen Smart ba, ko don kamannin shi da 'yan gidansu. Ƙarshe matar babanta ta yi mata tambayar da ke cin zuciyarta, nan kuma Dija ta sanar da ita cewa ita ma sai ranar da za su rabu na ƙarshe ya bayyana mata asalin kamannin shi, kuma ita tsorata ta yi sai ta tunanin kamar idanunta ne ba su gani daidai ba. Dangin gidan ango ne suka zo ɗaukar amaryarsu, abokan ango kuwa suna ƙofar gida tare da ƙawayen amarya suna ta gwabzawa kan maganar kuɗin fitar da amarya. Ita ko amarya dama tun magarba aka kai ta gidanta, fikin rakiyar matar kawunta da gwaggon su maman Habiba. Wata daga cikin cousin ɗinsu aka lulluɓe da sunan ita ce amaryar aka sata a mota, sai kuka irin ta amare take yi kamar gaske. Amarya ko dama ta riga ta gama shan kukanta tun kafin a tafi da ita. Har da Habiba da Dija cikin 'yan zuwa kai amarya. Hayaniyar mutane da guda kawai kake ji yake tashi a gidan amaryar. Kujeru na plastic aka jera a ƙofar gida, aka sa kiɗe-kiɗe na zamani, samari suna ta tashiwa. Wannan na tarbar amarya ne. ‘Yan kallowa ba a bar su a baya ba, sun je bawa idanunsu abinci. Su Dija kam suna ciki tare da amarya, sai kakar amarya ta gefen Adda, wato kanwar maman Addan da aka bar su tare. Kusan kwana aka yi ana tashewa na murnar zuwan amarya. Nan suka kwana kasancewar babu jama'a duk sun koma gida, sai washe gari kuma za a dawo a ci gaba da shagali. Washe gari aka ci gaba da shagulgulan biki, su Dija da Habiba duk a takura suke saboda igiyoyin da ke kansu, babu dama su shiga cikin ƙawaye a yi hidima da su sai a cikin gida. Girke-girke ake kala-kala kasancewar har saniya aka yanka. Nama birjik sai sarrafa shi ake yi, abinci kuwa raba shi aka yi ta yi gida-gida, waɗanda suka shigo ma su ci rabansu. Yamma na yi aka yi buɗar kai, ana gamawa kuma aka shiga fitan angwanci. Kafin magariba aka gama, manya suka fara watsewa. Biki aka haɗa a wani fili na musamman da aka tanada saboda hakan. Angwaye da ƙawayen amarya da kuma ƴan uwa da abokan arziki ake hallara a gurin. A gayyaci mawaƙa kowa su zo su baje basirarsu. Adda Dija, ni kan fa zan je gurin dina ɗin nan. Zuwa kai, Dija ta bawa Habiba amsa da sauri. Kwashewa sauran ƙawayen suka yi da dariya. Ɗaya daga cikinsu ta ce, mu dai babu ruwanmu idan mazajen ku suka gan ku. Dama ba mu ce da ruwanku ba ai, cewar Dija yayin da take gyara ɗaurin ɗan kwalinta. Ba ƙarya sun sha kyau ba kaɗan ba. Suna fitowa ƙofar gida inda abokan ango suke jiran su su wuce, sai ga Yusufa. Make shi Dija tai aka faɗa tana cewa kai kuma daga ina? Ko tare za mu je? Zan je amma dai yanzu aiko ni aka yi. Waye aiko ka? Ya manga. Dam ta ji zuciyarta yayi rabanta da shi tun jiya da suka rabu da yamma. Allah ya sa ba hana ta zuwa zai yi ba. Wai ki biyo ni mu je gida tare yanzu. Juyawa ta yi tana neman Habiba, can ta hango ta za ta shiga mota. Ta kwala mata kira. Hanyar gida suka kama suna hira. Can ta ce me ya ce maka Yusufa kafin ya aiko ka? Dan ita sam hankalinta bai kwanta da kiran ba. Ya tambaye ni ne har yanzu ba a gama bikin ba ne, ni kuma na ce mishi ba a gama ba. Dan yau za a yi ajo. Shine ya tambaye ni yadda ake yi, na faɗa mishi. Katse shi da cewa sai kuma ya ce ka zo ka kira ni? Eh mana, ya amsa mata cikin nuna gajiyawa da tambayoyin da yake jera mishi. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Tashin Hankali, sai ku biyo mu a karatu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri